Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, kuna ina matan gidan nan? Nace ga breast up. Ina mai son breast ɗinta ya tashi ya tsaya ya koma tamkar na budurwa kuma ba ɓata lokaci. To, kamar yadda dai kuka sani, a da oil ne kawai muke da shi na sharp sharp breast up. Yanzu kuma sai aka haɗa muku da powder. Eh to, Hajiya kisa abin kenan ba wasa. Ina mai so nonon ta ya tashi ya tsaya, sannan ba ta son ɓata lokaci? To, wannan breast up naki ne. Nan da nan yake aikin shi, masha Allah. Sannan kuma yana da inganci tare da ƙara lafiya, saboda kayan mu already ina faɗi ina ƙara faɗi, natural ne 100%. Babu wani abin da zaki ji fargaban ya cutar miki da lafiya. Wannan aikin sai breast up, ga ƙara lafiya, ga aiki faka-faka, sannan na gargajiya ne 100%. Kina gani ma dai. Wannan kenan. Don haka karki bari a baki labari. Za ku samu kayanmu a duk inda kuke, za mu tura muku ya je har ƙofar gidajenku insha Allah cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. Sidrehan Beauty ta ku ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 73. Hamad ya zuba ido sosai, ya ga ɗan abin tsoho ne tukub sosai da sosai, domin ku gemunsa ƙasa yake ja. Ya ce, "Amma da idan na murza zoben ba kai nake gani ba." Arun ya ce, "Ai ba ni kake kira ba, hadiman wancan zoben daban, ni ma kuma daban." "To ina zoben nawa yake?" "Ka yi kyautarsa ga wadda kake matuƙar ƙauna a matsayin tukwicin soyayya." Hamad ya ce, "Soyayya kuma, ni ɗin?" "Ƙwarai ya shugabana." "To wa na bawa? Kuma yaushe ne soyayya? Kuma mace ce ko namiji?" Arun ya sake cewa, "Ba ni son shiga hurumin da ba nawa ba. Ina gudun sake rura wutar fitinar da ke tsakanin gangan jiki biyu, ruhika huɗu, alaƙa huɗu, gangan jiki ta mutum biyu, ruhi huɗu, da mutum biyu da na aljan biyu. Sai kuma alaƙar mata da miji da kuma uba da ɗa. Sannan hankali dai zaka fahimci abubuwan da nake nufi." Daga nan ya ɓace. Hamad ya yi shiru yana juya maganganun da suka fi masa kama da shirme. Ya tashi ya fita falo, ya san lokacin kawo masa shayin dare yayi. Sai dai tun kafin ya ƙaraso cikin falon yake jiyo sautin muryarta tana waƙa. Daga nesa kaɗan ya tsaya yana kallonta, yana jin yadda zuciyarsa take bugawa da sauri, domin wannan waƙa ce ta kewa take rerawa. Gaba ɗaya sai ya daskare a gurin, gumi ya dinga tsatsafo masa, ƙwaƙwalwarsa ta shiga kai komo. Kansa kamar zai yi tsawa ya fashi. Tabbas akwai wani abu, ya san wani abu mai kama da haka. Amma yaushe kuma a ina? Ya daɗe ya tsaya gurin kafin ya saita nutsuwarsa ya shiga falon. Murmushi ta daina waƙar da ta ga ya fito. Ta rasina ta ce, "Barka da dare." Ya jinjina mata kai. "Sayyid, ga shayin ka nan. Ina fatan na kammala komai. Zan iya tafiya?" Ya yi shiru yana jujjuya Sayyid da take kiransa da shi. Washe gari da sassafe ya kira Mamudu a waya. Ya sanar masa da yana son ganinsa za su yi magana. Amma Mamudu ya ce masa yana hanyar Maraɗi, zai kawai ne nan ziyara ne. Hamad ya yi ta mitar me yasa bai gaya masa su tafi tare ba. Su je su gaishe ta. Ya ba shi haƙuri. Sai dai tunda Mahmud ya je ga Muhsin ya rikice, ya dinga yi wa Nina tambayoyi akan Muhsin, amma ta ƙi gaya masa haƙiƙanin gaskiyar waye Muhsin. Sai dai ne yadda ta ga Mahmud ya rikice, ya sanya ta tabbatar da ya ga abin da take tunani ita ma. Kwanansa ɗaya ya shirya ya nufo Agadas bayan ya faki idan Nina ya ɗauki hotunan Muhsin. Ya nufi Agadas da nufin komai zai faru sai dai ya faru. Ahmad ko ya lallaɓa Asal ya yi mata wayo ya sanya ta dawo da Nana sashensu ba tare ta kawo komai a ranta ba. Amma shi a jikinsa yana jin baƙin abubuwa game da 'yan Najeriya da jikinsa bai bashi cutar da shi za ta yi ba. Amma kasancewar ta tab da inda yake yana samun nutsuwa da nishaɗin kallonta. Tunda Mahmud ya dawo, Hamad ya lura bakinsa akwai magana, amma ya ƙi ce masa komai. "Mahmud, na lura bakinka akwai magana, amma ka ƙi gaya min. Duk da ba ma 'yar haka ne da kai, amma bari ni na gaya maka tawa damuwar." Mahmud ya ce, "Ni babu abin da zan gaya maka, amma gaya min menene yake damunka." Ina kukun da nake gaya maka Asal ta samu 'yan Najeriya. Gaban Mahmud ya faɗi, amma ya riƙe ce, "Eh, me ya faru?" "Wasu abubuwa nake ji game da ita, da tunda nake ban taɓa ji game da wani mutum ba." Mahmud ya yi murmushi ya ce, "Kusan ta kake yi ne?" "Anya kuwa?
Ban dai sani ba, amma ba normal mutum ba ce. Kana da mata fa a Najeriya nan. Hamad ya kalle shi yana jiran ƙarin bayani. Mahmud ya ce, da wasa nake yi. Na dai ce zan aura maka 'yan Najeriya idan kana so. Amma ina da wani abin al'ajabi da nake son nuna maka. Amma tashi mu je ka shirya. Ka ce min za ku yi hawan raƙuma, kar a yi ta jiranka. Babu musu ya tashi suka fita. Kowanne a cikinsu yana ta sake-sake a cikin zuciyarsa. Sai dai bayan an yi hawan raƙuman da Hamad ya faɗo, tare da Mahmud aka dawo da Hamad gida. Sai dai ya yi mutuwar tsaye da ya hango ta tana leƙen mutanen da ke kai kawo a falon, fuskar ta ɗauke da damuwa. A jere zuciyar Mahmud ta buga, addu'a ya fara yi akan Allah ya sanya ba mafarki yake yi ba, ko kuma tsaba saka abin a ransa ne ya sanya ta fara yi masa gizo ba. Cikin hanzari Abu ya ja rawaninsa ya nufi barin falon. Yana dab da fita, na ta waya ta ga wucewarsa. Sosai ta tsaya tana kallon bayansa har ya fice tana yi masa kallon sani. Washe gari da safe bayan Tafawa ya zo duba shi ya tafi, zuciyarsa cunkushe babu daɗi saboda kausasan kalaman da Tafawa ya yi amfani da su. Har da ce masa ko shaye-shaye yake shi yasa ya faɗo daga kan taguwa. Wajen ƙarfe 11 da ji sauƙi ya lallaɓa ya fito, yana mamakin dalilin da ya sanya na hana shi hawa taguwa. Da ya hau kuma ya faɗo. Yana fitowa ya tarar da ita da Asal suna mujadala. Sai dai hango ta kawai da sai ya ji wani sanyi a ransa. Nani ce take kallon Asal cikin takeici. Bayan da Asal ta ce mata ta dinga sanya kayan da hadimin gidan suke sawa. Nana ta rasa dalilin da ya sanya Asal ke son kaskantar da ita ko ta halin ƙaƙa. Nana ta dube ta ta ce, a gaskiya ba zan iya sanya kayan da hadimai suke sanyawa ba. Ko ki hakura ki kalle ni da kayan jikina ko kuma ki sallame ni. Tunda ni ba baiwa ke bace ba. Aiki kawai kika ɗauko ni na yi miki. Idan na so mai yadda ke baiwar tawa, ina da halin yin hakan. Ke kin san ina da abin da ko nawa za a yi miki kuɗi zan iya bayarwa na saye ki. Ko da goma ta lalace a gaban biyar take har gaban abada, Gimbiya Asal. Kuma wani garin ya fi gaban kunu. Ba ki da arzikin da zaki siya Asmawa a matsayin baiwarki. Na ta karasa magana a zafafi. Hamadu ya gyara murya suka tsaya. Asal ta haɗe maganganun da ta yi niyyar caɓawa Nana. Ceri, ba zai ki ɗauko da ba hadima ba a cikin gidan nan. Alhalin kin san kin taka dokar gidan mulki ba. Sannan ki ce ta dinga saka kayan hadimai, a nan tafi ke gaskiya. Cikin mamaki Asal ta kalle shi, za ta yi magana amma ya ɗora yatsansa akan labbansa. A dole ta yi shiru. Nana kuwa haɗa su ta yi musu kallon banza. Ta wuce ta ba su a wurin. Sai dai kallon da ta yi musu sai da ya kusa ɗimaucewa. Jiya ya tamkai ya bayan da. Wani murmushi ya saki ya nufi Asal yana lumshe ido, ya ce, ba girman ki ba ne ki dinga sa insa da ma'aikata, aikin wuce nan. Amma kana kallo a yanda take yin magana? Kuma kana ni magana? Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Ya kamo hannunta ya ce, yawan musayi yawo da na ƙasa da kai reni yake janyowa. Kuma kake yadda kifin ƙarfi a abin da baki da gaskiya. Nan ma reni zai dinga janyo miki. Ya ƙarasa magana yana rungume Asal. Amma a zahiri hanyar da Nana ta biya da kallo, kamshin turarensa da ta shafa ya ci gaba da karaɗa hancinsa. Mahmudu ko bai yi bacci ba, so yake tabbatar da abin da idanunsa suka gane masa, gaskiya ne ba gizo ba. Ya kira waya Hammad amma bai ɗauka ba. Gashi tsoron zuwa gidan yake domin kasa haɗu da Nana. Ya san komai zai rikice ni. Ga yaron da ya gani a gurin ummansa, ga kashedin sama ta wande, ga kuma wannan abu da ya tarar. Anya yaron nan ba ɗan Hammad ba ne? Ya tambaye kansa. Waye wa garin Allah ya dinga kiran Hammad a waya amma bai ɗaga ba. Takaici ya ishe shi. Sai can wajen azahar sannan ya kira Mamudu. Tun jiya nake kiran ka ka ki ɗaga wayata. Hammad ya ce, ban jin daɗi ne, sai yanzu na duba wayar. Ya ake ciki ne? Mahmud ya ce, a ina za mu haɗu? Ina da magana da kai. Hammad ya ce, ina gurin Sultan, har yanzu bai sallame ni ba. Idan ya sallame ka ma haɗa Sahara gidan tarihi mu sha shayi. Zan nuna maka wani abu. Hammad ya ce, to. Sauran na gaba wani abin kirki ba ne, ba za ka yi min ya jiki ba? Mahmud ya ce, to ya jiki, Allah ya kiyaye gaba, sai mun haɗu. Hammad ya yi murmushi ya ajiye wayar. Da yamma suka haɗu a Sahara lokacin rana ta yi sanyi. Hamad ya ce, sai wani nema na kake yi, me za ka bani? Mahmud ya ce, ba komai, shayi kawai nake son mu sha tare. Hamad ya shiru yana kallon Saharar. Daga inda suke suna hango gidan tarihi kuma suna hango wani sashi na gidan sarauta. Yana shan shayin a hankali yana son ya tuna wani abu amma ya kasa. Mahmud ya ce, ya na ji ka yi shiru? Ina tunanin yarinyar nan ne. Wacce? Wadda Asal ta kawo a matsayin mai min girki. Abubuwa da dama suna faruwa da na kasa gane kansu. Ni ya sake gaya wa Mahmud yadda ta hana shi hawan taguwa da abubuwan da yake ji game da ita. Mahmud ya ce, kuma kai baka san ta ba? Baka taɓa ganin ta ba ko a wani guri? Ya ɗan yi shiru sannan ya girgiza kai ya ce, a nan kawai na taɓa ganin ta. Baka tuna komai ba da muka zo gurin nan? Nan ma ya girgiza kai duk da yadda ya ji kansa ya fara ciwo. Mahmud ya ce, gaskiya ya kamata a ce duk yanda za mu yi Mu yi bincike a kanta. Mu san daga ina take. Kar mu sakankance wani abu ya faru. Ka san ita kanta Gimbiya Asal ba ta yin abu babu dalili. Kar mu je shirin tafawa ne. Amma da ce gaskiya ne. Amma ta ce mu daga gidan cin abinci na Maraɗa ta ɗauko ta a gurin su Al-Hussein. Mahmud ya ciro wayarsa ya daddanna ya miƙa masa ya ce, kaga wani ikon Allah. Ahmad ya sanya hannu ya karɓa, ya shiru ya zuba wayar ido. Jiki a sanye ya ɗago ya kalli Mahmud ya ce, na ka samu wannan hoton? Samo shi ne kawai na nuna maka. Ya damƙe wayar da ƙarfi, ƙirjinsa na yi masa nauyi. Ya ce, Mahmudu, kuma ka tabbata wannan ba ɗana ba ne ba? Duk wanda ya kalli wannan hoton zai zaton ma ni ne. Kana da wata matan ne da za ta haifa maka ɗa? Ko kuma Asal ta haihu ne ba mu sani ba? Ya girgiza kai ya ce, ko ɗaya, amma wannan yaron buzu ne. Duk inda iyayensa suke ka nemo min su a faɗin ƙasar nan. Me za ka yi musu? Zan yi musu alkhairi ne kawai. Amma Mahmudu kawai ji nake yi kamar ina da alaƙa da shi. Don Allah ka turo min hoton nan. Mahmudu ya karɓo ya ce, zan tura maka. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya kuma kasa shan shayi. Sale ne ya zo gurin akan babur. Ya kafe baburin ya sauka ya gaida Hamad cikin girmamawa. Hamad sai ya amsa yana bin sa da kallo. Suka gaisa da Mahmud ma, ya gan sun sake sun fara hira. Mahmud yana ta sata kallon Hamad ko zai ɗago ya tuna wani abin. Amma ya ga babu alama haka. Bayan tafiyar Sule yake gaya masa, ai abokin kasuwancinsa ne na Najeriya. Kawai ya jinjina kai. Kaisar da ya bayyana a gaban Giyas, fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Giyas ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce, ɗan samariya dai? Zuwa yaushe za ka ci gaba da wannan mugun wasan da kake yi? Giyas ya ce, wanne daga ciki? Kowanne ma. Ka dawo da mutumin nan tunaninsa ya tuna da yarinyar nan. Ga ɗayan tsakaninsu ko iya yanzu ka ɗauki fansar ai. Ka ƙyale ta ta huta haka. Yaro yaro ne. Yarinyar da kakannin da suka cutar da mu, ta zo ta ƙona ni, ta sanya ni jinya? Ita kake tunanin na ɗaga wa ƙafa na sassauta mata? Ba na son alaƙa ta da kai ta ƙara tsami, amma zan yi abin da baka zato. Ba zan zuba ido ka ci gaba da cutar da ita har haka ba. Kaisar ya yi magana cikin ƙunar rai. Giya zai ce, to, babu laifi, kai abin da duk za ka yi. Hamad ko da ya koma gida ya kasa zaune ya kasa tsaye. Hoton yaron ne ya dinga kaiwa da komowa a cikin kwanyarsa. Yaya za a yi a ce a sami yaro yana irin wannan kamannin da shi? Ba kamanni sama-sama ba, kamanni na zahiri nesa ba kusa ba. Bayan haka yaron ya yi masa kama da wani wanda ya sani ko ya taɓa gani. Amma ya manta waye. Ya dinga duba wayarsa ko Mahmud ya turo masa hoton yaron. Amma wayan bai tura masa ba. Gefe guda ya so haɗuwa da Nana, amma bai ganta ba. Sai washe gari da ta kawo masa abincin safe ta yi masa ya jiki. Ya ce sai yanzu zaki min ya jikin? Yi magana yana tsare ta da manyan idanunsa. Saboda wani irin kyau da ta yi masa. Ga kamshin da take yi, har wani ƙara nutsuwa yana kallanta. Duba nake ranka ya daɗe. Sai ɗin da take kiransa da shi ya dinga kaiwa yana komowa a cikin kwanyarsa. Haka da ranar da ta shiga atamfa, kamar ya sace ta yi gudu. Ta karya ɗaurin ɗan kwali ta yi kyau. Ya ce, Asma'u ko? Ta jinjina masa kai. Duk da inda ta ji Asma'un bambara kwai a bakinsa. Shari ta ce mu a gidan cin abinci na Maraɗi ta ɗauko ki. Ko? Eh Sayyid. Me ya kawo ki Nijar ne? Ko takanas kika nemi aiki da mutum daga Najeriya? Nan ta girgiza kai ta kalle shi ta ce, Abuna ne ya ɓata na zo Nijar neman sa. Ina son a yi min izini nan kusa na koma Najeriya. Ya jinjina kai kawai ba tare da ya gama fahimta abin da take nufi ba. A daren ne kuma Nana ta ji ku a ƙaransa, Asal ta fice ita kuma ta shiga ɗakin. Ƙara lafiya ya tamkar ya shige cikinta saboda daddaɗan sanyin da ya mamaye jikinsa. A hankali ya buɗe idanunsa ya ji inda ta ƙanƙame shi tana kuka. Ya saurara ya shiru ya ji ba murya Asal ba ce. Allah ka duba mu, ka yaye masa wannan ciwo, Allah ka yi masa maganin abin da yake damunsa. Yana jin yadda take shafa gashin kansa tana ci gaba da kuka tana faɗin. Da gaske ba ka gane ni ba Sayyid, ko kuma wasa kake yi min da hankali kawai? Na fara sarewa Sayyid, idan wasa ne ka tausaya min haka, wahalar da na sha ta isa. Ka duba ni ka duba makoma abin da na haifa maka dan Allah. Ta yi magana tana kankame shi tana ci gaba da kuka. Gaba ɗaya sai rikice. Bayan kukanta da maganganun da take yi da suka rikita masa lissafi. Gangar jikinsa kuma wani sako take aika masa na daban, har wata tsuma ya fara yi. Sai dai Allah ya taimake shi bai wani yunƙuri ba, ya ji tana magana da Kaisar. Ta kwantar da shi akan fulo ta koma gefe. Tunani ya dinga yi ina Asal ta tafi, ya aka nan ta shigo har ta kasa kai tsaye haka, kuma wasu irin maganganu take yi haka. Ya lamo kamar bacci yake yi amma idonsa biyu. Sai gefen asuba da ta bar ɗakin ya tashi ya zauna yana jin wani irin raɗaɗi a tsakiyar kansa zuwa ƙirjinsa. Gaba ɗaya ji yake kamar zai fita hayyacinsa, ƙwaƙwalwarsa na nema ta hargitse. Garau ya miƙe bayan sallar asuba ya sake tuna yaron da Mamudu ya nuna masa da maganganun da ya ji Nana tana yi. Ya kira Alhussein a waya ya ce masa lalle yana son cikakken bayani akan Nana.
Ga Sultan ya tura shi wakilcin wani ɗaurin aure, amma kusan baya cikin cikakken hayyacinsa. Kansa cunkushe da lissafi kala-kala. Maganganun da suka dinga karfiya a cikin kwanyarsa da rungumar da ta yi masa ba tare da tsoron komai ba. Ko da ya dawo har ya wuce ɗakinsa, amma kansa ya dinga wani irin ciwo. Kawai yanke shawarar zuwa ya turke Nana ta yi masa bayani dalla-dalla. Sai da ya bari Asal ta yi bacci sannan ya tashi ya tafi ɗakin Nana. Sai dai da ya je ɗakin ya tarar ba ta ciki, sai wayarta da take kan katifar ta ajiye. Har zai juya ya fita, kawai nufi kan katifa ya sanya hannu ya ɗauki wayar. Ya jujjuya wayar. Yanayin da screen ɗin wayar ya dasa shi ya sanya ya gane wayar ta kwana biyu. Kawai danna madannin gefe, a take hoton fuskar Nana da Muhsin ta bayyana akan screen ɗin wayar. Mutuwa tsaye zuciyarsa ta yi wani irin mummunan bugawa da ƙarfin gaske. Alamun tahon Nana ya ji, babu shiri ya jefa waya akan katifar. Ya sauri ya kashe fitilar ɗakin. Gudun Nana ta shigo ɗakin, jikinta ya bata akwai mutum a ciki, da ta kunna fitila ta yi arba da shi. Ta rikice ta kusa kurma ihu. Sai dai duk da tsorace yake shi ma, amma kasancewarsa namiji ɗan gwagwarmaya, ya sanya ya danne tsoronsa da tashin hankalin da yake ciki, yi mata duk tambayoyin da ya yi mata. Sai dai bai tambaye ta hakikanin abubuwan da yake son tambayar ta ba. Da amsoshin da ta bashi ba su gamshe shi ba, haka ya fice ya bar ta. Tun da ya bar ɗakin kusan kwanan tsaye, ya dinga kaiwa yana komowa a ɗakinsa, ya dafe kansa ya zauna ya tashi. Dole lissafi da ya sai ya ji babu mafita. Sai dai bai taɓa ganin Nana ba. Amma me ya haɗin da yaron da Mahmud ya nuna masa? Sannan menene alaƙar ta da shi? Da ta iya shiga ta kakarsa ta rungume shi, take faɗa wannan maganganun da suke nuna da alaƙa a tsakaninsu. Har aka yi kiran sallar asuba ko gyangyaɗi bai yi ba. Da asuba da ya dawo daga masallaci, har zai wuce hanyar ɗakin ta, ya koma ya nufi ɗakin nata. Ya jima a gurin yana kallon ƙofar, ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali, ya tarar da ita tana bacci. Sai dai abin da bai sani ba, Kaisar ne ya ƙara wa Nana nauyin bacci, amma duk abin da yake faruwa tana gani, sai dai ba za ta iya motsi ba. Cikin sanda Ahmad ya ɗauki wayar ya yi waje. Bai ko sake nufi ɗakinsa ba, ya fice. Gidan Mahmud ya tafi. Ya je ya tarar da shi a zaune yana lazimi. Sai da Mahmud ya tsorata ya ce, "Lafiya na ganka da duku-dukun nan? Mahmud, wane ne yaron nan da ka nuna min? Kuma wace ce yarinyar da Asal ta kawo a matsayin mai min girki?" Mahmud ya kalle shi ya kalli screen ɗin da yake nuna masa. Tabbas Nana ce ba wata ba. Amma zai so yi magana da Nana kafin ya gaya wa Hamad wani abu. "Ka yi magana ka tsaya kana kallo na," yi magana cikin matsala. Mahmud ya ce, "To ya Asal ya kamata ka tambaya ba ni ba. Ni fa cin karo kawai ne da hoton na nuna maka." Zai magana kansa ya sara, ya saki waya ya fara ja da baya yana dafe kansa. Ya tafi zai faɗi, Mahmud ya sauran tare shi ya kwantar da shi a hankali. Ya ɗauki wayarsa ya kira Al-Hussein. Bayan sun gaisa Mahmud ya ce, "Imam Muhammad ya yi maka magana akan ka yi masa bincike akan yarinyar da Asal ta kawo Agadas da dinga masa girki ko?" "Eh, ya kira ni, ya yi min magana." "To ya ake ciki, me aka gano a kanta?" Al-Hussein ya ce, "Eh, ina kan yin bincike ne. Amma dai wani kamfani ne da suke samo wa mata guraren aiki suka kawo ta. To na saka Hassana ta tuntuɓe su. Dan ni gaskiya ban wani tantance ta ba na ɗauke ta aiki, saboda ta ce daga Najeriya take. To gidan aikin sun ce su ma wata mata ce jami'a su ta kawo musu ita. Amma za a nemo matan, yanzu haka su muke saurare." Mahmud ya ce, "To shikenan. Amma duk abin da aka karasa bincikowa ni zaka sanar kafin ka gaya masa tukunna." Sanin alaƙar da ke tsakanin Hamad da Mahmud ya sanya kai tsaye ya ce masa to. Hamad kuwa yana kwanci sai jujjuya kansa yake yi yana wani irin gumi. Giyas yake gani yana yi masa wata irin dariya da ƙara wadda ta cika masa kunne. Ya lallaba ya tashi zaune ya toshe kunnuwansa yana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Mahmud ya durƙusa a gabansa yana kiran sunansa amma bai amsa ba, ya rintse idanuwansa. "Sayyid, Sayyid, tun Allah da gaske baka tuna ni ba?" Maganganun da ta dinga masa ya dinga ji a cikin kunnensa. Mahmud ya kira sunansa a hankali. "Na'am Imam, menene alaƙata da yarinyar nan?" Ban sani ba tukunna. Ina jiran abin da Al-Hussein zai ce ne tukunna. Ka kira wata ka tambaye ta, wane ne yaron nan? Me yasa kuma yake kama da ni? Za a yi, amma kai shiru da bakinka mu gano komai tukunna. Sai zuwa yamma Ahmad ya dan samu nutsuwa, sai dai bai sake ganin Nana ba. Abincin sa ma ajiye masa tai. Da daddare Asal ta ɗauki hankalinsa sosai saboda yadda ta sha kwalliya cikin jajayen kayan bacci, sai ɗaukar ido yake yi. Yana ta ƙoƙarin kai ya shiga haƙƙinta saboda damuwoyin da suka yi masa yawa. Sai dai bai iya taɓa komai ba, hankalinsa ya fara gushewa. Wani irin haske ya dinga gani a cikin baccin nasa, yana bullowa ta cikin wani madubi. Sama sama ya dinga hango shi tare da Nana a ciki. Cikin yanayin wata rayuwa da take nuna tsananin kusanci da kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Sai dai bai gama fahimta abin cikin madubin ba, ya sai bayyana ya huro wata irin wuta. A take madubin ya tarwatse. Ya ja da baya yana kare kansa. Giyas ya gani tare da Kaisar, tsananin kamannin tsufan Giyas ne kawai ya sanya shi ya bambance su. Farkawa jikinsa ya ɗauki wani irin zafi.
Tashi yana zagaye ɗakin, amma ya ci gaba da jin zafin ya tsananta. Kawai ya fita ya je hanyar ɗakin Nana ya zauna. Zuciyarsa kuma sai a zazzalarsa take akan ya je ya samu Nana ya yi magana da ita, amma wata zuciyar ta hana shi hakan. Yes kuma faɗa ne kace mai tsakaninsa da Kaisar. Kaisar, muddin kai ƙoƙarin saka mutumin nan ya tuna yarinyar nan, zan iya hallaka ka ko kuma na saka shi haukace gaba ɗaya. Kaisar ya ce, kafin ka halaka ni, ni zan halaka ka. Muddin zaka ci gaba da shiga abin da bai shafe ka ba. Ni za ka halaka? Giyas bin Jaddil Jin? Kaisar ya ce, ƙwarai kuwa, a kowane lokaci zan iya baka mamaki. Hamadu kuwa da duku-duku ya sake tafiya gurin Mamudu, yana ganin sa gabansa ya faɗi. Ya ce, Mamudu, ka zauna mu yi magana. Mamudu ya zauna yana rarraba ido. Ko dai ka gaya min abin da kake ɓoye min, ko kuma zan tare duk wanda nake ganin zan samu abin da nake nema. Komai zai faru sai dai ya faru. Kai min bayani waye yaron nan, kuma wace ce yarinyar nan. Matarka ce, ya ba shi amsa kai tsaye. Zabura ya ja da baya yana kallon Mamudu. Yaushe kuma? Ta yaya? An yi min gargaɗi sosai da sosai akan kar na kuskura na gaya maka. Duk da babu wanda ya san da wannan zancen ma. Amma ko zan rasa rayuwata, na yi alƙawarin zan gaya maka iya gaskiya ta. Nana matarka ce da ka aura a Najeriya. Bisa binciken da nake yi ta ƙarƙashin ƙasa kuma, kai ta fito nema ta zo Agadas. Jiki ya sanye ya ce, Mamudu, ban fahimta ba. Ban gane me kake nufi ba. Yaushe na je Najeriya har na aure ta? Bayanan da Matawalle ya maka ba haka yake ba. Ka manta da komai naka, na tafi da kai Najeriya. Yanzu duk bayanin da zan yi maka ba komai zaka fahimta ba. Amma da na Asma'u matarka ce. Hamadu ce, Mamudu, anya ba kuka cewa ne ba kuwa? Ji nake kamar ba mutum ne ni ba gaskiya. Ya tafi kafaɗan Mamudu ya ce, mutum ne kai. Wasu abubuwa ne dai kawai suke faruwa, amma ka natsu kai addu'a. Dan muddin baka tana komai ba, ba za mu iya tunkara kowa da maganan nan ba. Mutumin da ya zo muna tare a Sahara, tare aka kawo mu ni da su. Tare muka yi aikin gadi da su a Najeriya. Amma ban san yaya zan yi maka bayanin jajircewa da sadaukarwar da yarinyar nan ta yi saboda kai ba. Nan Mahmud ya dinga yi masa bayanin wasu abubuwan da ya sani. Ya shiru, ya rasa gaskatawa zai yi ko ƙaryatawa. Idan ya duba da wasu abubuwan sai ya ga ya kamata ya gaskata batun, don Mahmudu ba zai mai ƙarya ba. Amma ya dinga jinsa kamar ba mutum ba, ko kuma a wata duniya yake ta daban. Da daddare na tare da Asal tana danna waya, Nana ta kawo abincin dare. Kamar yi mata magana ya fasa, sai dai ƙasan zuciyarsa ya dinga fatan Allah ya sanya gaske ne. Nana matarsa ce, ta kowace fuska ta yi masa. Tun kan ya ji kan wannan birkitaccen labarin yake jin wani abu na sukan zuciyarsa a game da ita. Babban abin da yake ƙara burge shi da ita, sanin mutuncin kanta da bata yadda Asal ta taka ta ba. Saɓanin waɗanda suke kwantar da kai Asal ɗin ta taka su saboda abin duniya. Ya gaza manta rungumar da ta yi masa a turakarsa. Ta ɗago kai suka yi ido huɗu da shi, amma bai sauke idanunsa bai ci gaba da kallonta. Ɗan diriri ta ce, na gama, zan iya tafiya? Bai amsa mata ba, ya tuna yadda take ba shi nonon raƙumi da habbatu sauda. Ga abinciccikan da yake matuƙar so da take gwangwaje shi da su. Asal ta ce, za ki iya tafiya. Sai da nan ta je tsakiyar falon sannan ya ce, yana buƙatar lemon kankana da shayin citta da kanumfari kawai. Ba zai sha na kimba ba. Nan ta shiru ta ci gaba da tafiya. Asal ta ce, kin ji ai. A hankali nan ta ce, na ce miki bani da kunne ne da ba za ki iya tsina wa mijinki komai ba. Ke ba magana ake yi miki ba? Nan ta ta ce, ai na amsa na ce to. Shi ko ya haka ne don ta sake dawowa ya ci gaba da kallonta, ko Allah zai sanya ya iya tuna wani abin. Amma ta kawo masa shayin ta tafiyar ta bai tuna komai ba. Sosai fara ya barke tsakanin Giyas da Kaisar akan Nana. Giyas ya dinga ɗaga Kaisar yana buga shi da ƙasa. Ƙarfin na Kaisar da na Giyas ba ɗaya ba ne. Duk da Giyas ya kwana 2 a duniya, amma yana da matuƙar ƙarfi. Kaisar ya baje a gurin bayan buga shi da jikin dutsen gidan tarihin Agadas da Giyas ya yi. Ga ƙona shi da ya dinga yi da wuta. Sai dai ganin Kaisar ya baje ko motsi baya yi, ya sanya ya nufe shi da sauri yana kiran sunansa. Ya ɗago Kaisar, amma ya shammaci Giyas. Ya fito da jakar gurin sarkin baka daga cikin rigarsa. Ya naɗe masa wuya da hannun jakar. Wata irin kururuwa Giyas ya dinga yi yana tamami a gurin yana birgima. Ihun nasa sai da ya razana da yawa daga cikin halittun da suke cikin gidan tarihi. Kaisar ya miƙe da kyar ya tunkari wani ɗaki. Aljanun da ke ƙofar ɗakin suka dare suka ba shi guri. Ya zira hannunsa ya ɗauko kwalbar da Giyas ya ce tunanin Imam Muhammad ne a cikinta. Ya ajiye ta a nesa kaɗan. Ya ja da baya ya dinga hura iskar bakinsa a jikin kwalbar. A take kwalbar ta yi wata irin ƙara ta tarwatse. A take ɗan hayaƙin da yake cikin kwalbar yana zagayawa a cikin wani ruwa ya bar cikinta. Kaisar ya koma kan Giyas da ya suma a gurin. Ya ɗauke jakar da ya shaƙe shi da ita a hannunsa ya ɓace daga gurin. A hankali yake juyi, ya buɗe bakinsa domin ya jarraba yin magana, ya ji kuma maganar ta dawo. Ya ce, Mavi? Sai dai ya ji shiru. Shi ma shirin ya yi, Yana jin wani raɗaɗi tun daga cikin kansa har idanunsa. Ya juya ya ji taushin abin da yake kai ya bambanta da nasu. Ya buɗe idanun da suke yi masa raɗaɗi da kyar yana kallon ɗakin. Asal ce ta shigo ya kalle ta. Ta ce, "Amu, ta gama abinci, ka taso ka karya." Ya jinjina mata kansa da ya masa wani irin nauyi mara misaltuwa. Tabbas ya san asalin matarsa ce, amma ina Nana? Sai ya shiru. Sannan hankali ƙwaƙwalwarsa ta tariyo masa yadda aka fita da shi daga gidansu na Buda. Yana fizge-fizge yana kiran matarsa Nana. Ya rintse idanunsa tare da damƙar gashin kansa yana girgiza kan, saboda yadda ƙwaƙwalwar tasa ta hargitse. Tunanin ma ya rasa wanne zai yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya dinga maimaitawa babu ƙaƙƙautawa. Asali ta sake shigowa ta ce, "Amo, waya ne? Bacci ne bai ishe ka ba? 12 saura fa na rana ba ko karya ba." Yi mata nuni da hannunsa alamun yana zuwa. "Ok, ni zan je gida. Abba yana jira na." Ya jinjina mata kai. Sannan hankali ya fara samun nutsuwa, ya miƙe tsaye a hankali ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa. Sai dai jiri ya dinga ɗibarsa. Ya fito ya zura rigarsa ya fita, ya hau kan doguwar kujera ya kwanta. Ya limshe idanuwansa. Abubuwan da suka faru a Najeriya suka dinga dawo masa sadara sadara. Zuwa dawo da shi Nijar da aka yi. To ya aka yi manta da ita? Komai nasa ya shafe da ya baro Najeriya. Kuma ya aka yi manta da komai nasa da ya je Najeriya? Anya babu wata maƙarƙashiya ko wani abu da ban sani ba game da rayuwata ba? Alhamdulillah. To in tsakar gida. Nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 74. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.